أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkamu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Almahdiyul Muntazar. Da fatan Allah Ta'ala ya amfanar da mu da abin da za mu saurara a cikin wannan daren. Kamar yadda aka saba a cikin wannan shiri, babban bakonmu shine Sheikh Yusuf Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam daman halartowa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallon mu, kafin dai mu shiga cikin shiri, kamar yadda aka saba, sai a dakace mu, insha Allah za mu je mu dawo.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata malam yana kawo mana sigogi na hadisi na Gadir, wanda manzo Allah yake ma al'umma wasiya a hajjin bankwana, wanda manzo Allah yake faɗi a cikin wannan hadisi ya bar ma mutane waɗansu khalifofi guda biyu, wanda malam ya faɗa mana siga na farko da siga na biyu, wanda ana karatu a cikin siga na uku lokaci ya yi halin shi. To kuma insha Allahu za mu nemi akar makalla shi mana bita kaɗan daga cikin karatun da ya gabata, kan nan insha Allah malam sai ya ci gaba. Akar makalla, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara da nuni, muna magana ne akan hadisin Thaqalaini ko kuma hadisin Khalifataini ko kuma hadisin tamassuki da Ahlul Baiti alaihi salam. Kamar yadda kuka yi ishara, mun yi magana akan abin da ya shafi siga ta farko da kuma siga ta biyu a gurguje. Mun fara magana akan siga ta uku, ya zama cewa lokaci ya yi muna halinsa. Abin da ya samu bahasi akan hadisin Sakalaini, muna ƙoƙari ne mu ga ko akwai wani dalili wanda makarantun musulunci suka yi imani da ingancin shi, wanda yake tabbatar da samuwar Imam Mahdi alaihi salam a wannan zamanin ko babu. Wannan shine dalilin da ya sa muka shiga bahasi akan hadisin Thaqalaini ko hadisin Khalifataini ko kuma hadisin tamassuki da Ahlul Baiti alaihi salam, saboda mu gani cewa wannan hadisin zai iya tabbatar muna da samuwar Imam Mahdi alaihi salam a wannan zamanin ko ba zai iya tabbatar da haka ba. Wani abu da ya zama lazimi in yi ishara da nuni zuwa gare shi, kuma na sha ishara da nuni gare shi miraran wata kararan, Malam Mustapha, shine cewa waɗannan bahasoshin ba mu da ƙasadi na cin mutuncin mazhabar wani ko aƙidar wani. Wannan duka baya daga cikin hadafinmu, baya daga cikin manufarmu. La, muna so mu bayyana al'amurra kamar yadda malamai suka bayyana su, kamar yadda dalili da hujja yake tabbatarwa, domin mu ga menene za mu iya fitarwa daga dalilai, daga hujja din. Saboda haka duk wani abu da Na faɗi, ko da wani yana ganin kamar cin mutuncin makaranta kaza ce, Allah subhanahu wa ta'ala shine shi da baya daga cikin hadafina kuma baya daga cikin nufina.
Na'am. Na'am.
Wa kazalika baya daga cikin hadafina in ci mutuncin wani malami ko wani magabaci ko wani shaihi da ake girmamawa a wata makaranta ko abin da ya kama da wannan. Amma mun kawo maganar shi muka yi mishi gyaran fuska, ba wai muna yi ma shakhsiya ɗin shi gyaran fuska ba ne.
Na'am.
Ba mu da wata mushkila da shakhsiya ɗin shi a matsayin shi na malam wane ɗan wane, ba mu da matsala da shi.
Na'am. Da shi karan kanshi, na'am. Na'am. Na'am.
Illa kawai zai iya yiwuwa ya faɗi wata magana ya zama maganar ce muke da matsala da ita. Cewa mu a fahimtar mu magana kaza da aka faɗi tana da gyaran fuska saboda dalili kaza da kaza.
Na'am. Na'am. Waton kuma a duniyan ilimi ma shi irin wannan abin da kuke magana, malamin ya yi magana a mai gyaran fuska, wani abu ne da yake duniyan ilimi malumma sun saba da shi.
Sosai malam, zaka ga tsakanin malami da ɗalibi akwai wannan.
Na'am. Na'am.
Malam zai ce ra'ayina kaza, ɗalibi ya ce ala gafarta malam, a ra'ayina ra'ayinka ba daidai ba ne, ya kamata ya zama kaza da kaza.
Mala. Na'am.
Matsala shine taɓa shakhsiya ɗin mutum.
Na'am.
Mutum zama mutum yana faɗa da wani a matsayin shi na wane.
Na'am.
Kuma wannan insafi da adalci, duk mutumin da kaji yana faɗa da wane a matsayin shi na wane, yana faɗa da shakhsiyar shi, kila ya ce halittar shi kaza ne da abin da ya kama da wannan, ƙada'an ko dai ba malami ba ne ko kuma ya tashi akan tarbiyyar malamai.
Na'am. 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 Na'am.
A duniyar karatu ba a faɗa da mutum a matsayin shi na mutum, amma ra'ayin shi za a iya ɗora shi akan teburin bahasi.
Na'am. Na'am, a matsayin shi na mutum. Na'am.
Idan dalili da hujja yana taimakon shi a karɓa, idan baya taimako a aje mishi, ba tare da an shiga mutuntakar shi ba, ba tare da an taɓa shi a matsayin shi na mutum ba, kila ko halittar shi ko gidansu kaza wa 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 ila akhiril qa'ima.
Na'am. Na'am. Na ɗan na'am. Na'am.
Malam Mustapha, a zaman da ya gabata mun kawo hadisai sigogi mabambanta na hadisin Sakalaini, wanda muka ce kuma duk mutumin da ya tsaya ya kalle su da idon basira, ya yi amfani da abubuwa guda biyu ɗin da muka faɗi, cewa na farko ya girmama hankalin shi da fahimtar shi da tunanin shi, na biyu ya gino akan asasin mantikin Alkur'ani hatu, zai samu yaƙinin cewa lalle Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya yi umarni da wasiya da a yi riko da iyalan gidansa.
Na'am. Sosai. Na'am. Na'am. Burhanakum. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Gida ne, na'am.
Za a taimaka a haska muna wannan hadisi din saboda kulasa abin da ya gabata. Yake cewa an Zaid ibn Arqam قال لما رجع رسول الله صلى الله عليه وسلم عن حجة الوداع ونزل بغدير خم أمر بدوحات فقممنا، ثم قال كأني دعيت فأجبت، إني قد تركت فيكم الثقلين أحدهما أكبر من الآخر، كتاب الله عز وجل وعترتي أهل بيتي، فانظروا كيف تخلفوني فيهما فإنهما لم يتفرقا حتى يردا علي الحوض.
Wa alaihi wa alihi wa sallam. Na'am. Ala baiti, na'am.
ثم قال إن الله عز وجل مولاي وأنا ولي كل مؤمن.
Na'am.
ثم أخذ بيد علي فقال من كنت وليه فهذا وليه، اللهم وال من والاه وعادي من عاداه.
Na'am.
فقلت لزيد سمعته من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟
Na'am.
فقال ما كان في الدوحات أحد إلا رآه بعينيه وسمعه بأذنيه.
Na'am. Bi udhunayhi, na'am.
قال أبو جعفر فهذا الحديث صحيح الإسناد لا طعن لأحد في أحد من رواته.
Na'am. Ruwati. Na'am.
Daga Zaid ibn Arqam yake cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan ya dawo daga hajjin shi na bankwana, wanda kaga manzon Allah ya yi dawo ne daga hajjin bankwana, ya sauka a wani rafi da ake kira da Khum.
Sallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi umarni da ya zama cewa a tsaida mutane, ya zama an haɗa mishi abubuwan da zai yi magana, yana da saƙon da yake so ya isar ma al'umma, musamman ma da ya zama hajjin bankwana ne, kuma sauran al'umman musulmi in suka koma ƙasashensu bai zama lalle su ƙara haɗuwa da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba.
Ya iyar ma mutane, na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a jawabin da yake yi yake cewa an yi kusan a kira ni in karɓa.
Na'am. Na'am.
Haƙiƙani na bar muku abubuwa masu ƙima guda biyu, ɗaya daga cikinsu ya fi ɗaya girma.
Shine littafin Allah azza wa jal da kuma tsatso na iyalan gidana. Saboda haka ku lura da yadda za ku halifance ni a cikinsu. Wato Alkhatam yana so mu yi kyakkyawar mu'amala da waɗannan abubuwan guda biyu. Alkhatam yake cewa saboda su biyu ɗin ba za su taɓa rabuwa da juna ba har su tarar da ni a bakin tafki. Sun maƙala, sannan Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yake cewa yanzu yana so ya nuna musu wane ne tsatson shi na farko, wane ne ahlul baitin shi na farko da yake so su yi riko da shi.
Na'am, kar mutane su samu abin nan
a samu kokwanto cewa wane ne yake nufi. Ya dai ce ahlul baita, amma ba mu san na farko ba. Sai yake cewa inna Allah azza wa jalla maulaya. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala shine majibincin al'amari na, ni kuma majibincin al'amarin kowane mu'mini. Thumma akhadha bi yadi Ali, sai ya riƙa hannun Imam Ali alaihi salam, fa qala, yake cewa duk wanda na kasance waliyin shi, shugaban shi, majibincin al'amarin shi, to wannan ne shugaban shi. Allah ka jibinci, Allah ka so wanda ya so Ali, ka yi kiyayya da wanda ya ƙi Ali. Mai ruwaitar hadisin yake cewa sai nake ce ma Zaid, kun ji wannan, ka ji wannan kalmomin yanzu da kake faɗi daga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake yana nuna cewa idan da gaske kun ji wannan, ya na ga al'amura ba sa tafiya kamar yadda Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar su. Sai Zaidu yake ce mai ba wani wanda yake wannan gurin face ya gani da idanun shi kuma ya ji da kunnuwan shi. Abu Ja'far yake cewa wannan hadisin, Imamu Tahawi kenan, isnadin shi ingantacce ne, kuma ba wani mai karɓa sunan malami da ya sauke ɗaya daga cikin waɗanda suka ruwaici wannan hadisi ɗin. A haska mana sunan littafi ɗin, Sharhu Mushkilil Athar. Marubutin littafi ɗin shine Abu Ja'far Ahmad ibn Muhammad at-Tahawi. Shekara ta haifuwar shi gashi nan 239, wafatin shi 321. Ta hakikin Shu'aib al-Arnaud ne. Bugun mu'assasar Risala shekara ta 1408, wanda ya daidai da 1987. Gurin da aka buga bugun Lubnan ne, Beirut. Littafin yana da juzi'i 15, juzi'i na biyar, shafi na 18 zuwa shafi na 19. Wannan siga ta farko, ko mu ce hadisi na farko na wanda yake ishara da umarni da riko da ahlul baiti alaihi salam, wanda babu shakka duk mutumin da ya girmama hankalin shi zai fahimci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba wai yana cewa a so ahlul baiti ba ne. Duk mutum, saboda manzon Allah cewa yake yi na bar muku a cikin ku, wannan ba yana maganar soyayya ba ne. A haska muna hadisi na gaba da mun yi ishara da nuni ya zuwa gare shi, hadisi mai namba 1594, yake cewa haddathana Abubakar, haddathana Abu Dawud an Sa'ad, حدثنا شريك، حدثنا عن الركين عن القاسم بن حسان عن زيد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني قد تركت فيكم الخليفتين من بعدي كتاب الله وعترتي وإنهما لن يتفرقا حتى يردا علي الحوض. إسناده حسن. Yake cewa daga Zaid, yake cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa haƙiƙa na bar muku khalifofi biyu bayana a cikin ku.
Ya bar halifofi ma a wannan hadisi.
Kaga a wancan ya ce ya bar abubuwa masu kima guda Yanzu kuma Alkhatam yake cewa na bar khalifofi biyu.
guda biyu, na'am. Na'am, kenan in khalifofi ne ba ana maganan asusu ba ne.
Kaga ba maganar soyayya.
Ba maganan soyayya ba ne, tabbas.
Ba maganar soyayya ba ce. In ka kalli hadisan da ake kafa hujja da su, alkhulafa min ba'di ko kuma abin nan alaikum bi sunnati, ba wanda yake cewa manzon Allah ya ce ku so khalifofi.
Na'am, lalle a wancan ruwayan ba suna maganin cewa manzo Allah ya ce Suna cewa su ne shugabanni.
ba ana cewa ya ce a so shi. Su ne manzon Allah ya ce ayi riko da su. Me yasa a nan aka ce wai khali ya koma kuma menene?
Soyayya, na'am.
Yake cewa na bar khalifofi biyu min ba'adi, a bayana a cikin ku. Na farko littafin Allah, na biyu tsatsona.
Kuma ku sani da littafin Allah da tsatsona ba za su taɓa rabuwa ba. Matuƙar mutum yana so ya yi riko da sunna da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, abu nawa yake buƙata?
Abu biyu.
Alkhatam abu biyu ya koya mana. Ƙur'ani
da kuma iyalan gidan shi. Na'am.
Idan ya zama mutum ya yi riko da ɗaya daga cikinsu ya bar ɗaya, da gaske ya cancanta ya zama mabiyi sunna alkhatam sallallahu alaihi wa sallam?
Bai cancanta ba, tunda ya bar abin da manzon Allah ya ce.
Mai ta'aliki a wannan littafin, malamin salafiya, ya ce isnadin wannan hadisin hasan ne. So da yawa, Malam Mustapha, za ka ga wasu da sunan karatu sukan yi ƙoƙari su yi wasa da ƙwaƙwalen mutane. Idan aka yi irin waɗannan zantuka, sai a ce ai zahirin maganar da 'yan Shi'a suke faɗi za ka ga kamar didi ne, amma a baɗininsu mummunan manufa suke da ita. La mushkila, ka ƙyale ɗan Shi'a, kabarin shi daban, Naka daban.
naka daban.
Yanzu a matsayinka na mai riko da sunna alkhatam sallallahu
alaihi wa alihi wasallam,
da gaske ne kana riko da Qur'ani da Ahlul Baiti ko ba ka yi? Idan mutum baya yi, me yasa? Kuma ya tuna zai tsaya gaban Allah ya tambaye shi. Yanda Allah zai yi ma dan Shi'a hisabi, haka kai ma zai yi ma hisabi. Idan shi yana da kyakkyawan manufa ko baya da wannan dama, ba aikinka ba ne, aikin Allah ne ya mishi hukunci.
Gaskiya ga bakin kowa ana amsanta, ba wai
Saboda haka mutum ya dubi kanshi, ya nemi hujja da uzurin da zai ba Allah idan Allah ya tambaye shi, ko ya je bakin tafki ya tarar da alkhatam sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah yake cewa, na ce ku kalli ya za ku halifanci ni a Alƙur'ani da iyalan gidana. Ya kuka yi halifanci?
Wato mutum ba zai sha ruwa ba sai ansa tambayan.
Lazimi ne ya amsa. Lazimi ne ya amsa, Malam Mustapha. Wannan hadisin daga cikin hadisan da muka kawo a satin da ya gabata ya zo a littafin As-Sunna, marubucin littafin al-Imam Abubakar Ahmad ibn Amr ibn Abi Asim, wafatinsa shekara ta 287, ta hakikin ustazi ne kuma Dakta Basim ibn Faisal, wanda ya ce hadisin ya inganta. Bugun a Daru Sumai'i ne, bugu na uku, shekara ta 1426, wanda ya daidai da 2005, juzi'i na 5, shafi na 1020 zuwa na 1021. Wannan a gurguje, a zaman da ya gabata mun kawo hadisan kusan, ina tsammanin wannan mun kawo kusan guda huɗu, wanda ya gabata kuma mun kawo kusan guda uku. Siga ta uku, Malam Mustapha, ita ce alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yanzu ya yi amfani da kalmar riƙo. Kaga ban san yadda za a yi akhazu ba ya koma wai mahabba ba.
Ko da Hausa ma yana da bambanci.
Kaga an ce
so ne, wani abu ne da yake Riƙo daban.
riƙo daban. Amma sai ya zama cewa wasu da sunan karatu ko kuma da sunan ta'assubanci suka rufe idanunsu, kuma suka rufe ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ido. Yaushe ne maganar riƙo ya koma ma'anar so?
Ba zai yi ba.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya iya larabcin da zai faɗi, ina nufin kusu ‘ya'yana.
Sosai.
Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai zo ya rinka amfani da waɗannan kalmomin?
Wanda kuma manzo Allah ya tabbatar a cikin maganganu ne wanda yake cewa ni ne mafi ficinku a ƙwarewa a larabci.
Kaga ya fi kowa, kuma ya fi hakimin ne.
Kuma kowa ya shaidi wannan manzo Allah ya fi kowa fasaha.
Mai fasaha ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan da za a iya faɗi wasu kalmomi da shi zai rikita al'ummar shi a bayan shi.
Tabbas.
Manzon Allah ya fito ya faɗi ya ce kuso su.
Na'am, kawai a wuce wurin.
Me yasa zai ce na bar muku? Me yasa zai yi muƙaddima ina ƙoƙarin barin duniya ne? Me yasa zai gaya ma da su da Alƙur'ani ba za su taɓa rabuwa ba? Me yasa zai ce ma khalifofi ne a bayan shi? Wannan duka yana ishara da nuni manzon Allah yana so ka karɓi addinin ka ne a
Kuma hayo akan maka abin fahimta daga ciki sai yake cewa matuƙar kuka riƙe su ba za ku taɓa ɓata ba.
Kaga yanzu abin da muke so mu tabbatar cewa manzon Allah ya ce a yi riko da su, kuma ya ba da garanti mai riko da su ba zai ɓace ba. Wannan kaga ba maganar soyayya ba ce.
Ba maganar so ba.
A haska muna wannan hadisin, hadisin mai namba 3786. An Jabir ibn Abdullah qala Ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fi hajjatihi yawma Arfa wa huwa ala naqatihi qaswa yakhtubu, fasami'tuhu yaqulu: ya ayyuhan nas, inni qad taraktum fikum ma in akhadhtum bihi lan tadillu, kitab Allah wa itrati ahla baiti, ko kuma kitab Allah wa itrati ahla baiti. Jabir ibn Abdullah yake cewa na ga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hajjin shi a ranar Arfa. Kaga a lokacin ranar Arfa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan taguwar shi yana khutuba. Naji Alkhatam yana cewa: ayyuhan nasu, ya ku mutane.
Na'am, wanda kuma duk marwaita hadisin sun tabbatar dai abin nan me ake cewa dai a cikin hajjin ban kwana ne.
Manzon Allah yana magana kuma yana isar ma da mutane saƙo ne, kuma manzon Allah ba lokaci ɗaya ya faɗi ba. Yake cewa: ya ku mutane, haƙiƙa na bari a cikin ku abin da in kun yi riƙo da shi lan tadillu, ba za ku taɓa bacewa ba. Kitab Allah, littafin Allah, wa itirati, da tsatsona, ahla baiti. Al'imam ko kuma mu ce Alhakimu Tirmizi yake cewa a haska muna: wa hadha hadithun hasanun gharibun min hadha alwajhi. Allama Albani qala Shaykhul Albani sahihun. Dan Allah dan Annabi, me muke so ne? Menene matsala mu yi riko da Alƙur'anin da iyalan gidan manzon Duk wani abu da muke alfahari da shi a musulunci shine kada mu ɓace.
Tun daga dalilai sun tabbatar Tabbas.
Me yasa ba za mu riƙe waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mu garanti da tabbacin muka yi riko da su ba za mu ɓace ba? Me yasa?
Kuma kolin abin da ya kamata mutum ya kasance a kai shine sunnar Manzon Allah. To kuma gashi ya ma ba da garantin cewa in dai aka tsaya a nan ba za a ɓace
Alkhatam. Ba za a ɓace ba. La aƙalla a ƙaddara mutum gurin riko da su ya ɓace, gobe kiyama zai iya cewa: manzon Allah, kai kace na riko da su ba zan ɓace ba. La aƙalla ko da kuskure yayi za a iya sauraren shi a ce yana da uzuri, saɓanin kullan ya tashi daga hanyar da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗora shi. Magabatan nan, yan uwa, da gaske magabata sun yi ƙoƙari, suna da kima, suna da daraja, suna da mukaminsu, suna da matsayinsu. Amma bai kamata mukaminsu da matsayinsu ya hana mu mai riko da abin da ya tabbata Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi ba. Wala Allah waɗanda suka rige mu saboda ƙabilanci ko wani abu suna da jingantaka ta jini da wani, wallahi maulana, mu ba mu da shi. Ba mu da wannan dangantaka.
Ko kuma ya kasance mutum yana ganin cewa ga abin da aka saba da shi, kawai yanzu za a zo da abu wani sabon abu.
Shi ma Wannan ba uzuri ba ne. Saboda gobe kiyama zai tsaya Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah ya ce ya caji mutum, kuma akwai buƙatar mutum ya bada amsa. Akwai buƙatar mutum ya bada amsa. Kuma idan waɗannan hadisan babu su, malamai su fito su ce abin da na faɗi babu. Idan malaman da suka inganta su ba su inganta ba, su fito su tabbatar da ibai ne ba su inganta ba. Wannan kaga muna da malami biyu da suka inganta wannan hadisin: na farko Alhakimu Tirmizi, na biyu kuma Allama Albani.
Albani.
Wannan hadisi din a ina ya zo? Za a haska mana sunan littafi din: Aljami'u Sahih Sunan Tirmizi, marubucin littafin Muhammad ibn Isa Abu Isa at-Tirmizi, bugun Daru Ihya Turas al-Arabi ne, Beirut, ta hakikin Ahmad Muhammad Shakir wa akharun. Littafin yana da juz'i 5 ne. Hadisin yana da hukunce hukuncen Allama Albani da ƙarin bayanin shi da ta'alikokin shi. Juz'i na 5, shafi na 662. Wannan siga ɗin ta uku tana nuna mana manzon Allah ya ce mu karɓa ne, mu yi riƙo ne. Mu yi riƙo da Alƙur'ani da iyalan
iyalan gidansa.
Siga ta biyu, kamar yadda ya zo a cikin littafin shi Alhakimu Tirmizi din, za a haska mana hadisi mai namba 3788, yake cewa: an Zaid ibn Arqam qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di, ahaduhuma a'zamu min al-akhar, Kitab Allah hablum mandudun minas sama'i ila al-ard wa itrati ahla baiti ولم يتفرقا حتى يردا علي الحوض فانظروا كيف تخلفوني فيهما.
Ilal Na'am. Na'am. Na'am.
قال وهذا حديث حسن غريب.
Na'am.
قال الشيخ الألباني صحيح.
Hun.
Yake cewa daga Zaid ibn Arqam sun ce su biyu.
Na'am.
Mun ji Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa hakika mun bari a cikin ku abin da yake in kun yi riko da shi a bayana ba za ku taɓa ɓacewa ba.
Na'am.
Wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ya bar mu al'umma ne wani mutum da wani abu da zai zama shine maimakon Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Garanti ma. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Kamar yadda kuka san cewa riko da ni ba zai duk mutumin da ya riko da ni ba zai taɓa ɓacewa ba. Yanzu zan bar muku a bayana abubuwan da in kuka riƙe su kamar kun yi riko da ni ne.
Na'am. Wadani ne. Na'am.
Abubuwan da kuna da garanti cewa a gobe kiyama kuna akan siratal mustaqim.
Mustaqim ne.
Wannan shi yake nuna manzon Allah rahmatan lil alamin ne.
Lil alamin. Na'am.
Kullum asasan bai dace da rahmatan lil alamin ba wai ya tafi bai ma al'umma wasiya ba.
Na'am. Na'am.
Kawai ya tafi ya ba al'umma kara zube ya ce ku yi abin da kuka ga dama.
Wannan kuma ya saba ma hikiman manzo Allah ya shekara 20 da wani abu yana aiki, kuma ya tashi barin duniya kawai ya tafi, ya saba ma hikima.
Wallahi maulana, ba manzan Allah ba, ko mai shago da ya zuba naira 500,000 a cikin shi ba zai je ya bar shi haka kawai kara zube ba.
Bale musuluncin da an zubar da jini a kan shi, manzon Allah ya bi dare ya bi rana a kan shi.
Manzan Allah ya ba da rayuwan shi, ya sha wahala a kan shi, ya yi iya ƙoƙari.
Na'am.
Hadafi kuma shine musuluncin nan ya wanzu har zuwa tashin kiyama.
Ya wanzu, wannan shine hadaf.
Wai a ce manzon Allah ya tafi ya bar al'amari hannun musulmai, kuma da ya bar musu bai gaya musu ya za ku yi ba.
Na'am. Na'am. Ajab.
Idan ya bari al'amari su yi yanda suka ga dama, akwai buƙatar ya gaya musu hanyoyin ya za su yi.
Na'am. To amma ai akar makalla wannan ita ce hujjan cewa ai al'amarin musulmi yana tsakanin su su shawara.
Malam, akwai buƙatar idan wannan al'amarin yana cikin wa za a bi bayan alkhatan a karɓi addini a gurin shi.
Na'am. Na'am.
Yana daga cikin abubuwan da za a yi shawara, akwai buƙatar manzon Allah ya faɗi yadda za a yi shawara ɗin, Malam Mustapha.
Na'am, ya ba da hanyoyin da ya kamata a bi.
Ya ba da asawaki sai da manzon Allah ya koya mana yadda zai yi.
Na'am. Na'am.
Shiga bayi sai da manzon Allah ya faɗi ya mutum zai yi. Me yasa wannan zai ce ku yi shawara kuma ya ƙyale mutane ya tafiyar shi?
Na'am. Hatta da cin abinci, shan ruwa, duk sai da manzo Allah.
Sai da manzon Allah ya faɗi ya za ka sha ruwa, ya za ka yi, ya za ka ci abinci, manzon Allah ya faɗi.
Na'am. Na'am.
Amma abin da ya shafi makoma al'umma, manzon Allah ya tafiyar shi ya ƙyale al'umma shi ya ce ku kashe kanku. Shine wani lazimin magana, malam. Kuma shi yasa ba abin da aka kisa akan shi irin wane ne za a koma ma bayan alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Ya saba mu. Kamar sallallahu alaihi wa sallam.
Yake cewa na bar muku abin da kuka yi riko da shi ba za ku taɓa bacewa a bayana ba.
Na'am.
Ɗaya daga cikinsu a azamu min al-akhar, ya fi girma. Ya ce kitab Allah.
Na'am.
Shi littafin Allah kuma igiya ce miƙaƙƙiya daga sama zuwa ƙasa.
Na'am.
Sannan da tsatsona iyalan gidana. Kuma ku sani biyu ɗin nan ba za su taɓa rabuwa da juna ba.
Na'am.
Saboda haka duk mutumin da ya ga yana riƙon ƙur'ani ba Ahlul Baiti ba, ƙur'ani yake riƙo da shi ba.
Na'am. Wato ya dai son ran shi ne.
Yayi son ran shi. Bayan da za a yi a ga ƙur'ani ba Ahlul Baiti.
Na'am.
Duk mutumin da ya riƙe Ahlul Baiti ya aji alƙur'ani, ba Ahlul Baiti yake riko da su ba.
Na'am, tunda su ne ibnul Qur'an.
Saboda bayan da za a yi a ga Ahlul Baiti ba alƙur'ani.
Na'am.
Da ta'abirin wani malami suna tattaunawa da wani, yake kawo min hujja alƙur'ani.
Na'am.
Ya ce la mushkila, zan kawo ma hujja alƙur'ani, ni bana da mushkila a bi alƙur'ani.
Na'am.
Amma ina so idan a lokacin da zan kafa ma hujja, in kafa ma hujja da alƙur'ani da kuma wanda ya fi ni sanin alƙur'ani kuma ya fi ka sanin alƙur'ani.
Tabbas.
Su ba Ahlul Baiti ba kishiya alƙur'ani ba ne.
Na'am.
Maganar su ba ta saba ma alƙur'ani ba, da su da alƙur'ani abu ɗaya ne.
Na'am.
Alkhatam yana so ya ce muna ne in kuna so ku gane alƙur'ani to akwai buƙatar ku bi waɗannan mutanen.
To dole sai an komo wajen waɗannan. Na'am.
Duk mutumin da ya riƙe alƙur'ani ba Ahlul Baiti, to ba alƙur'ani yake riko da shi ba.
Na'am.
Shi yasa na ce tafsiri babu Ali ba tafsiri ba ne.
Ba tafsiri ba ne. Na'am.
Tafsiri babu Ali ba tafsiri ba ne. Muƙaddara manzan Allah bai ce ana madinatul ilmi wa aliyyun babu ha ba.
To aka da maka gashi dai ana ta ɗaga mana hannu, lokaci yana hararin mu.
Insha Allah Malam Mustapha, na dawo ma ci kammala insha Allah.
Insha Allah. To insha Allah muna godiya aka maka. Masu kallon mu masu daraja, da fatan ana amfanuwa da wannan karatun insha Allah. Kuma kamar yadda aka saba sai a dakace mu.
Insha Allah za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Allahu akbar mabuɗin waƙata, duka yabo da godiya dukanta suna ga wanda ya ƙaga halittata, abin nufi na ilahu abin.